من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a. A yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam na shekara 1447, a wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ke nan Sharaɗan Malam a Fege Sunusi, inda muke gabatar da tarjama karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma ta cikin wannan littafi mai suna Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na babban malami a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. A jiya mun karanta, mun tsaya ƙarshen aya ta 7 kenan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Jumu'a. Yau kuma za mu tashi aya ta 8, ko aya ta 8 muka tsaya, yau za mu tashi aya ta 9. Yawwa, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a. Tare da ni akwai Malam Hamisu Muhammad Tukur. Mai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
A dangane da fassarar ma'anonin waɗannan ayoyi, mun karanta jiya, to amma za mu ɗan ƙara maimaitawa saboda lokaci ne ya cinye mana, ba mu samu damar shiga cikin tafsirin ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza nudiya lis-salati, idan aka yi kira dan yin sallah, min yawmil jumu'ati, a cikin ranar Juma'a, fas'au ila zikrillahi, to ku gaggawa zuwa ambatan Allah, ma'ana zuwa sauraron huɗuba da gabatar da sallar Juma'a din. Wa zarul bay', ku rabu da duk wani kasuwanci da kuke yi. Zalikum, in kun yi haka, khairul lakum, alheri ne a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in dai kuna da sani. Fa idza qudiyatis salatu, idan aka idar da sallah ta Juma'a, fantashiru fil ardi, sai ku watsu a ban ƙasa, kowa ya tashi ya tafi wajen uzurinsa kuma. Wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah, ku je ku yi kasuwanci kenan. Wa zkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah ambato mai yawa ranar Juma'a, la'allakum tuflihuna, dan ku samu rabauta, dan ku zama cikin marabauta. Wa idza ra'aw tijaratan, idan suka ga wani kasuwanci, aw lahawan, ko wani wargi, in faddu ilaiha, sai su tarwatse su tafi zuwa gare ta. Wa tarakuka qa'ima, sai su ƙyale ka nan a tsaye.
Wannan kafin a hana kenan, kafin a saukar da waɗannan ayoyi, haka ta faru ga ma'aiki alaihi salatu wassalam lokacin da tawagar 'yan kasuwa suka zo, kawai duk mafi yawan sahabbai sai suka tafi wajen hada-hadar kasuwanci, suka bar shi ne yana wa'azinsa. To amma da Allah ya hana, shikenan sai suka hannu. Allah ya ce ƙul, gaya musu ka ce, ma indallahi, abin da yake wajen Allah na lada da ake samu idan an zo juma'a da wuri, an saurari huɗuba guda biyu, an gabatar da sallar juma'a bayan limami, abin da ake samu na ladaddaki khairun, shi ya fi alheri, minan lahawi, sama da wannan wargin da suke tafiya, wa minat tijara, sama da kuma wannan kasuwancin da suke zuwa yi. Wallahu khairur raziqin, Allah shine fiyayyen masu azurtawa, Allah shi yake azurta bayinsa. To malam sai mana bayanin waɗannan ayoyi, ya ce ya amuru ta'ala ibadahul mu'minina, Allah ta'ala yana umarta bayinsa mu'minai bil huduri li salatil juma'a, dan su halarci sallar juma'a. Wannan umarni ya game ga dukkan musulmi, duk wani mutum musulmi ya dinga tunawa cewa duk rana irin wannan yau kenan, ranar juma'a ta zo, to da zarar an kira sallah kiran farko, kiran juma'a, to lallai mutum ya bar duk abin da yake yi ya tafi. Idan ya bar duk abin da yake yi ya tafi sallar juma'a, ba fa wai ladanin ya amsawa ba, a'a, Allah ya amsa. Allah ne ya kira ka, shi zaka amsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza sami'ta nidaa, idan ka ji an kira sallah, fa ajib da'i Allah, to ka amsa mai kiran Allah. Shi ladan ɗin nan da yake kira yana cewa hayya ala salah, hayya ala falah, ba shi zaka kalla ba, ba shi zaka bautawa ba. Shi kawai yana kira ne ɗori akan kiran Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka sai ka bar duk abin da kake sai ka tau. Wal mubadarati ilaiha, mala ya ce da gaggawa zuwa ga sallar juma'a din, min hina yunada laha, tun sanda aka kira, wasa'aya ilaiha, kuma ayi ƙoƙari ayi gaggawa zuwa ga juma'a. Wal muradu bis sa'i huna, abin da ake nufi da sa'ayi a nan, al mubadara, gaggawa, wal ihtimam, da himmatuwa, wa ja'alaha ahammul ashgal, da sanya ta ta zamo mafi mahimmancin aiki da za a yi a wannan rana. Lal adu allazi qad nuhiya anhu inda al-mudi ila sala, ba ana nufin sa'ayi ne mutum wai ya dinga yin gudu gudu, sauri sauri ba yayin da zai je sallar juma'ar. A ba haka ake nufi. Abin da ake nufi, da ka ji an kira ɗin ka tafi. Kai ba ma sai ka ji an kira ɗin ba, tun da sanyin safiya, tun da hantsi, ana so kai ƙoƙari kai shiri, kai kimtsi, ka tafi, ka yi sammako wajen zuwa sallar juma'a. To wannan amma wajibi ne muwassa, kana da yalwa a ciki. In ka ga dama ka tafi ƙarfe 7, in ka ga dama ka tafi ƙarfe 8, in ka ga dama ka tafi ƙarfe 9, daga nan har zuwa 10, 11, 12. Amma daga sanda ladan ya kirawo sallah ya ce a taho sallar juma'a, to yanzu ya zama wajibin mudayyak, wajibi ne takurarre. Yanzu duk abin da kake kuma sai ka katse ka taho. Duk abin da kake ka katse ka taho. Sai dai larura ce ta wacce ba yadda za a yi, wanda za mu ji akwai larurorin da suke sawa mutum ma ba ma sai ya zo sallar juma'a ɗin ba, tana faɗuwa a kansa. To amma wanda yake cikin lafiyarsa yana zaune a gida normal, to lalle lalle da an kira sallar juma'a ya bar abin da yake yi ya taho. To sa'ayin da aka faɗa ba ana nufin kai gudu ba ko kai sauri, a'a, ka taho cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, amma dai ka bar abin da kake ka taho. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa zarul bay', ku bar kasuwanci, ku bar hada-hadar cinikayya, ai utrukul bai'a, ku bar ciniki, ku bar siye da sayarwa, idza nudiya lis-salati, idan aka kirawo dan sallah, wamdu ilaiha, ku bar duk abin da kuke ku taho wajenta. Fa inna zalikum, domin wannan din, khairul lakum, shi yafi alheri a gare ku, min ishtigalikum bil bai'i, sama da shagaltuwarku da cinikayya, wa tafwitukum li salatil farida, da kuma yadda za ku bari sallar farilla ta kubuce muku, allati hiya min akadil furudi, wanda tana daga cikin mafi ƙarfafan farillai, yana daga cikin farillai masu ƙarfi. In kuntum ta'lamuna, in kun sani, ai ma inda Allah, inda kun san abin da ke wajen Allah, khairun wa abqa, shi yafi alheri kuma shi yafi wanzuwa, lillazina amanu, ko ga masu imani. Wa anna min man athara dunya ala dini, kuma da kun san cewar duk wanda ya fifita duniya akan addini, faqad khasira al-khasarata al-haqiqiyya, yayi hasara, hasara ta tabbas, min haythu yazunnu annahu yarbahu, ta yanda shi a tsammaninsa cin riba yake, amma ina, asara yake tafkawa. Wa hadha al-amru bi tarki al-bay', wannan umarni da aka yi na a bar cinikayya, a bar kasuwanci, mu'aqqatun muddata sala, yana da lokaci na iya tsawon lokacin yin sallar juma'a ɗin, na tsawon lokacin da za a yi huɗuba a yi sallar juma'a, iya wannan ne aka haramta maka cewar kar kai kasuwanci. To shi kuma wannan kasuwancin da aka hana ya haɗa har da aiki ma, da kasuwanci, noma, kiwo, a aikin gwamnati, aikin kamfani, aikin hannu, sana'o'i da sauran duk wani abu da za ka yi na neman ma'isha, to ka bar shi ka taho kawai sallar juma'a, in dai an kira lokacin sallar juma'a yayi. Fa iza qudiyatis salatu, amma idan aka idar da sallah, fantashiru fil ardi, watsa ban ƙasa, li talabil makasibi wat tijarati, dan neman abin da za ku rayu da sauran kasuwanci. Walamma kana lishigalu bit tijara, yayin da ya zama shagaltuwa da kasuwanci ya zama mazannatul gafla an zikirillah, waje ne da ake tsammanin rafkana ga barin ambatan Allah, amara Allah bil ikthari min zikri, sai Allah ya umarni da a yawaita ambatansa, liyanjabira bi hadha, dan a toshe kafar da aka samu rafkana din da wannan zikirin da za a yi. Faƙala, sai Allah ya ce wa zikrullaha kathiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ai fi hali qiyamikum, a sanda kuke tsaye, wa qu'udikum, da sanda kuke zaune, wa ala junubikum, da sanda kuke kashingide kuke kwance. In kun yi haka, tunda aka ce ambaci Allah da yawa, ana nufin a ambaci Allah a kowane hali. Sanda kake tsaye ambatan Allah kake, kana zaune ambatan Allah kake, kana tafe ambatan Allah kake, kana kwance ambatan Allah kake. Shi yasa Allah ya yabi bayansa muminai, ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. To duk lokacin da kaga wata gafala za ta raba ka da Ubangiji, sai kai ƙoƙarin ambatan Allah subhanahu wataala dan ka zama na Allah ɗin, ka koma zuwa ga Allah cikakken komawa. To a lokacin kuma ladanka yana daɗa ninnunkuwa, yana daɗa ruɓanyuwa. Sanda duk mutane suka rafkana suka bar Allah, kai kuma ka koma wajen Allah ka riƙe addini ƙamƙam, to a wannan lokacin darajar ka ƙara girma take a fadar Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Wanda duk yake riko da addini a lokacin fitina, to ladansa ba ɗaya yake da wanda yake riƙe da addini ba a lokacin da mutane suke cikin nutsuwa da zaman lafiya. Shi yasa idan muka lura, ai akwai falalar zikirai daban-daban, amma kafin ka samu zikiri mai falala irin zikirin shiga kasuwa zaka daɗe. Saboda me? Sanda mutane suke yunƙurin shiga kasuwa, kowa tunaninsa tafiya yake, me zan siya, me zan siyar, ya zan ci riba. Kowa hankalinsa ya rafkana akan dukiya yake, kuma akan lissafe-lissafe yake. Sai aka ce ma har a nan kakka manta da Allah, ka ce mi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa hayyul la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da Allah jibi zikirin nan, na ci minti ɗaya ina faɗarsa, to ka san lada nawa za a baka? Alfa alf, lada miliyan 1, lada ɗaya ɗaya, lada miliyan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. In dai ka zo za ka shiga kasuwa, kuma ka tuna, in dai ba Allah ya taimake ka ba, yana da wahalar gaske ka gani ka tafi kuna hira, kana hayaniya, kana ɗaga waya, kana waye, ba kai aune ba, kawai zai ganka ka fara hada-hada. Tarko ne mai ƙarfi na shaiɗan. Amma duk ran da Allah ya taimake ka, kana zuwa za ka shiga kasuwa, ka fara tinkaro, ka tuna, kawai ka fara la ilaha illallah, wato shikenan ka gama da shi. Wannan ladan ba ƙaramin lada ba ne ba. To duk haka kazalika ina aina muna sha faɗawa ɗalibai ƴan mata ko duk wacce aka zo ana taron biki lokacin sallah azhar yayi, la'asar, magariba, isha, ta katse wannan hidindimun, ta zo ta alwala, ta tsaya ta yi sallah nutsatsiya mai kyau yadda ake so, to ladanta ba ɗan ƙarami ba ne ba, kamar normal sallah da ta saba yi a gidansu ba ne ba. Saboda shaiɗan ne yake dabaibaye su. Ina mai tabbatar ma wasu ƴan matan fa sai sun zo kwanciya bacci sai su dinga jero sallolin. Idan ana hada-hada, ana hidimar biki, mantawa ake, balle sun yi wannan kwalliyar su ga ai alwalan ma wanke kwalliyar za ta yi. To duk lokacin da mutane suka gafala, suka rafkana, to kai maza maza ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Akwai ɗimbin falala a irin wannan lokacin. Allah ya sa mu dace. To saboda haka a nan ma shine mala yake gaya mana, yayin da ya zama sanda mutane suka shagaltu, suka mazanna ce ta gafala an zikirillah, da haka sai Allah ya yi umarni mi da a yawaita ambatansa dan a toshe wannan kafar. Faqala wa zikrullaha kaseeran, ay hala qiyamikum wa qu'udikum ala junubikum la'allakum tuflihuna. Fa innal ikthara min zikrillah, domin yawaita ambatan Allah, akbaru asbabil fala, shine mafi girman sabubban cin nasara a duniya da lahira gaba ɗaya. Duk wanda kaga ya rabauta, to ya yawaita ambatan Allah ne. Sai Allah ya ba mu labari dangane da halin da sahabbai suka samu kansu kafin a yi musu wannan hani. Sai ya ce wai zara au tijaratan, yayin da suka ga wani kasuwanci, aw lahawan ko wargi, in faddu ilaiha, sai su tafi wajen. Ay kharaju min al masjidi, sai su fita daga masallaci, hirsan ala zalika Allah, dan kwadayin wannan wargin, wa tilka tijara, da wannan kasuwancin, wa tarakul khaira, sai su watsar da wannan alheri na sauraron huɗuban ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa tarakuka qa'ima, su ƙyale ka a tsaye, takhdubun nas, kane wa mutane huɗuba. Wa zalika fi yawmin juma'a, a rana wacce take ta juma'a mai tattarewa, bainaman nabi sallallahu alaihi wasallam ya khudubun nas. Ma'ana hakan ya faru ne yayin da annabi yake wa mutane huɗuba. Iz qadimal Madina irun ta'milu tijara, sai ga wata tawaga sun zo Madina suna ɗauke da kayan kasuwanci. Falamma sami'a nasu biha, yayin da mutane suka ji labari, wahum fil masjidi, suna masallaci. Kanan da yadda ake yi, in karafka suka zo, mahaya baƙi sun zo da kayan kasuwanci, to za su zo da abubuwa da yawa wanda ba a da su a gari.
To kowa rububi yake yi ya je ya zaɓa. Kamar yanzu ne a ce akwai wata mata tana farke dila a cikin unguwa, tana farke gumama ko tana farke, za a ga mata suna cincirundo a gidanta. Wasu ma ranar da aka ji za ta farke, musamman irin masu sauƙi ne, tana sauƙaƙawa ko tana raba bashi, sai ga an je an taru kamar gidan biki, ana jira ta dawo a kawo kaya a zo a farka. Ni na zaɓi wannan, ni na zaɓa wancan wannan, na zaɓa wani wannan. To irin wannan. To yanzu ne kasuwar duk ta zama ko ina kasuwa baje-baje, ba a wannan rubutu. Amma da haka ake, duk mun sani. Ko wani Alhaji ya je Abba ko ya je China ya yo oda, to za ga 'yan kasuwa an zo an yi dandazo a shagonsa ana jira. Da ya zo, yana zuwa ma ya ce, kai na gaji, ba zan farke kaya ba sai gobe. Sai gobe kowa ya tafi yana gunaguni. Sai gobe kuma hakan nan za a kuma dawowa a daka sammako. Yana farkawa kowa ya dinga zazzaɓa, kowa yana zaɓa yana warewa. In ka gama zaɓa ya zo a lissafa ma, sai ka biya kuɗi, sai ka kwasa ka tafi, sai ka je ka baza a taka rumfar. Duk da ana haka. To shine irin wannan, an fahimta? To shi ma an sun zo suka ji labari, a kai zan je in zaɓi hula, zan je in zaɓi takalmi, zan je in zaɓi kaza. Bikin ƴata ya kusa, daman na zo in zaɓi mata zanin gado da waye, shimfiɗa da waye, kaza kaza. Duk irin wannan an tama. To kawai suna zaune a masallaci suna sauraron huɗuba, annabi ya kace ai ga can sun zo. Me abin da zai zo kwakwalwarsu? Kaffa a zaɓe, ko ba haka ba? Tunda ba irin kasuwa ce ta yanzu ba, kowa ya yau gashi nan baje-baje ko ina, ba irin yanzu ba ne ba. Ka tuna a lokacin ma sai ai wata da watanni ma irin wannan, kuma yan kasuwar zuwa suke a gungu a gayya. Ba shine a tarihin yaƙin Badar ba, ‘yan Maka sun je sun yi oda daga Sham, su za su biyo ta gefen Madina. Annabi sallallahu alaihi ya ce a je a tare su sa Abu Sufyana. Ai asali kenan a ƙwace, tunda daman dukiyan ma ai ta sahabbai ce musulmai da suka kwakwace a garin Makka, suka tattara suka je suka yi oda da ita. To mu ƙwace kuɗaɗen mu, ga nan sun zo za su wuce da shi. An gane? To shine asali ai musabbabin yaƙin Badar da aka yi fafata a gurin. To sai ka kaddara kai ne ka tara kuɗinka, ka yi wata da watanni kana jira wannan abubuwan su zo. A gane? To kuma in dai ka bari aka wasashe, to wajen wani ka kuma za ka kuma siya, sai ya ƙara ya ɗaɗɗora ma riba a kai. In ma ya ga dama ya siyan ma, in kuma ya ga dama ma ya ce ba zai siyan ma ba. Saboda haka sahabbai suna zo ka ce ai ga shi can fa an kawo kaya fa. Saboda haka duk sai aka ta fita. Wannan ya fita ta nan sun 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 ya fice, wannan ya fita sun sun sun, wannan ya kira wannan, kai kaka wallahi za a zaɓi. Mu maza mu je ba ga mu nan kawai kankace mai wannan da an fashe an tarwatse. An ba Annabi sallallahu alaihi wasallama yayan tsirarin sahabbai wanda suke su wani abu, ka san imani hawa hawa ne. Su ba wani abu da zai girgiza su, irin sai na Abubakar su kyam kawai ba inda ba motsi ba abin nan. Shi ba daga cikin wanda suka fita. Haba, suka dinga tarwatsewa. Shine ma ya ce falamma sami annasu biha hum fil masjid in faddu min al masjid. Sai suka tarwatse daga masallaci, mutum ɗaya ya fice sum sum, mutum biyu sum sum su fice, wannan sum sum, wani ma ya fici wani, ko mu je ɗayan za mu dawo, wani ma ya ɗan irin kaɗa hannun nan. An gane ai. To kankace me wannan, wani yana gani ya ɗan daddaure, ya ɗan daddaure, kawai ga a kaga duk sun fita ba hana su ba, kawai ni ma bari mazan je zan dawo. To da haka da haka, wa tarakun nabiyya sallallahu alaihi wasallama ya khutubu, suka bar annabi yana huɗuba, isti'jalan lima la yanbaghi, dan gaggawa zuwa ga abin da bai dace ba, an yasta'jila lahu, ai masa gaggawa din, wa tarki adabin, da kuma suka bar ladabi. Allah ya ce kul ga ya musu ka ce ma inda lahi, ai abin da yake wajen Allah, min al-ajri was sawabi, na lada da tukuici na ibada, liman lazama alkhaira, ga wanda ya lazimci alheri din. Saboda shi Allah yana so duk abin da za a habul amali ila Allah addu'an wa, duk abin da za ka yi ka dawwama kana yi, ko da ɗan kaɗan ne. Wa sabbara nafsahu ala ibadatillah, kuma ya haƙurtar da zuciyarsa akan bautar Allah.
Yana ji yana kallo ya daure, ya haƙura, ya ƙi ya bar annabi ya tafi wajen kasuwancin, to wannan shi ya samu babban alheri. Kai shi ya fi alheri min Allah wa min tijara, sama da wannan wargi da wannan kasuwanci, allati wacce wa in hasala minha ba'd al maqasidi, ko da kuwa an samu wani ɓangare na abin da ake so a samu din, fa inna zalika qalilun munqaddin, dan kaɗan ne kuma mai ƙarewa ne. Mufawwitun li khairil akhirah, ya sa ka rasa alherin lahira mai yawa. Walaysa sabru ala ta'atillah, kuma ya hana ka baka yi haƙuri wajen biyayya ga Allah ba. Mafutan liriziki, dan mutum ya yi haƙuri wajen biyayya ga Allah, hakan ba zai sa mafutan liriziki ya zama ya rasa arzikinsa ba. Fa inna Allah khairu raziqina, domin Allah shine mafificin masu azurtawa. Faman ittaqallaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, razaqahu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta shi ta yadda baya tsammani. Abin nan da kake tunani sai ka samu ninkin ba ninkin sa ta yadda me baka yi tunani ba ma, ta yadda haka ba za ta faru ba. Ko kuma ka je gama shan wahala kuma sai ga Allah ya kawo maka ta yadda baka tsammani. To don haka dai lalle ana so mutum koyaushe ya dinga yin haƙuri wajen biyayya ga Allah subhanahu wataala, domin yin hakan ba zai sa ya rasa duk wani abu da yake tunanin zai samu ba. Wanda yanzu neman arziki ya sa duk mu ma muna tarwatsewa ga barin wajajen guraren karatu da barin zama a gaban malamai. Sai kamar yadda dai wancan abin ya faru, to haka mu ma yanzu a zamanance abin yake faruwa da mu. Malamai za su zauna suna ta karatu, amma wannan yayi nan, wannan yayi nan, ai ta wucewa, ba ma iya jurewa mu zo mu zauna mu saurara, saboda lissafin mu, zan fita kasuwa da wuri, zan fita gurin aiki da wuri, zan je kaza, zan je kaza neman kuɗi. Kai ka ce wannan ayar da mu take. Su ba sau ɗaya suka yi hakan ma, kuma in ka duba ta wata fuska suna da ɗan uzuri. Amma mu ka duba kasuwannin namu koyaushe a buɗe, kullum kuma suna ci. Ko me kake nema a garin nan yanzu, ko da daddare ne sai ka samu. Amma ka duba yadda muke watsar da harkar neman ilimi, da harkar zama a gaban malamai, da harkar sammako zuwa wajen ibadu, musamman sallah ɗin nan. Ba za a ga mutane suna rububi wajen zuwa masallaci da wuri wajen jiran sallah ba, hatta juma'a yanzu a garin nan, a cikin gari da ƙauyuka, ko ina haka ne. Ko a yau yau ɗin nan, masallacin da na je na huɗu ba, na riga kowa zuwa, na riga kowa shiga masallacin. Ni ne ne huɗu ba, amma na riga kowa shiga masallacin, saboda kawai an shagala neman kuɗi, kasuwanci, waye waye da sauransu. Kuma duk mafi yawa haka ne. Akwai wani masallaci da muka je kwanaki a can Sabuwar Gandu, limami ya ce har ya fara huɗuba, har ya fara huɗuba, bai fi mutum uku ba ne a cikin masallacin. A gani da mu ake, gashi abin ya faru a can, amma yanzu har yanzu mu ma muna cikin abin, gashi kuma ayar tana nan ba a shafe ta ba. Banda kuma lada mai ɗimbin yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani ga wanda suke sammakon zuwa masallaci, musamman sallar juma'a. Annabi ya ce wanda ya je a sa'a ta farko za a ba shi lada kamar ya yi sadaka raƙumi, wanda ya je a sa'a ta biyu kamar sa, wanda ya je a sa'a ta uku kamar rago, wanda ya je a sa'a ta huɗu kamar ya yi sadakar kaza. Yanzu kowannen mu ne yake iya siyan kaza kullum ya raba ta sadaka fi sabilillahi? Ko iyalanka ma kana iya siya musu kullum? Balle kai kanka ma baka iya cin ta kullum, ballantana ka ba da sadaka. To amma in ka je a sa'a farko a ranar, to yanzu kaza lafiyayya za ta kai 10,000, kaza ma kawai a sa'a ta uku. Rago kuwa ya kasa 200 zuwa 300 sai a yi sama ko. To balle duk abin da aka ce Allah ne zai baka, ai ba na wasa zai baka ba, jureri zai baka. Kaga in raƙuman ne kuwa sai maganar miliyan 5. Wataƙila in kai iri na ne baka taɓa riƙe miliyan 5 taka ba. Amma idan kai sammakon zuwa masallaci, ka je a sa'a ranar juma'a, ka je a sa'a farko, sai a rubuta ma ladan ka sai ƙaton raƙumi wanda ya fi miliyan 5, ka yi sadaka safi sabilillahi. Ha gani? To kai ka ce ba mu yarda da me Annabi ya faɗa ba. Sai ka je 5,000, 10,000, kai an lebura ma mai samun 3,000, 4,000, wallahi sai ka sa haƙuri da wannan aikin na wannan rana ɗayan, ko da a wata ne sau ɗaya. Yanzu kai ba za ka iya yin haƙuri da juma'ar ka je ban ka dawo ka je duk inda za ka. Kaddara a ce aikin ma ba zai yiwu ba, dole ba za a baka ka je juma'a da wuri ba. A wata dai ka dinga ware rana ɗaya tak, ka ce wannan ta Allah ce, tun daga sanyin safiya zan tafi juma'a don in samu wannan gwaggwaɓan ladan. Dan Allah ba za mu dinga daurewa ba, mu dinga kamantawa mana dan Allah. Ba binni ba ƙauye, yanzu na zuwa ƙauye ranar juma'a, wallahi al'azim wata rana sai in ban nan tafi tun daga nan in je har gayan mace cikin ƙauye, amma in taran ni na riga kowa shiga masallacin juma'a, na riga kowa zuwa. Wanda inda za ka ce kana raba dubu ɗaɗɗai, dubu ɗaɗɗai kawai, ka ce amma duk wanda ya bari ƙarfe 8 ta yi bai shigo masallacin ba, ba zai samu ba. Ka gani za a ba masa katsinki a cikin masallacin? Wallahi ba za a bar guri ba, na ma rantse maka. Duk sai an cika shi tab, sai ka ture wasu ma ka ce ku yi haƙuri sai wani satin kuma. 1,000 tak ka ce duk wanda ya shigo masallaci garanti ne ana idar da sallah za a ba shi 1,000, amma sharaɗi ƙarfe 8. Ka yana mai tabbatar ma wani a wajen 8 ɗin za ta yi masa. Eh, ba gashi muna gani banda ake raban sadaka yanzu da azumi ba, akwai guraren da ake rarraba sadaka 500 500, 200 ba, 1,000, ya kaga yadda ake layi dan Allah. To amma saboda kaman ba mu yarda da lahira ba, kaman ba mu yarda da ladadakin ba, shi yasa sai kai ta gani kawai mutum ana ta harkoki. To ba ma mai zuwa sana'a ba ma shine abin tausayi, wanda zai zauna yana wani shirman ma daban a layi kawai, ya hirarsa, ya je ya bal, ya kallon bal, ya musun bal, ya ta sagarabtu, kuma ga ranar juma'a, amma ba zai iya gaggawa ya yi sauri ya shirya tafi sallar juma'a ba. Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara halayenmu. To sai malam ya ce wa fi hadhihi ayat, a wannan ayoyi akwai fawaida adida, fa'idoji masu yawa, amma zai gaya mana kaɗan daga ciki. Yace daga ciki annal juma'a faridatun alal mu'minina, kaga juma'a farilla ce akan mu'mine gaba ɗaya. Yajibu alaihim sa'yu ilaiha, wajibi ne su dinga yin ƙoƙari wajen gaggawa zuwanta, wal mubadara da gaggawa, litimam bi sha'aniha, da himmatuwa da sha'anin juma'a. Wa minha, daga cikin fa'idojin, annal khutbatayn yawmal juma'a faridatu, huɗuba guda biyu ranar juma'a farilla ne, yajibu hudurahuma, wajibi ne a halarce su, li'annahu fassara dhikra huna bil khutbatayn, saboda a nan a ayar da Allah ya ce fas'au ila zikrillah, ya ce an fassara hudubobin nan guda biyu su ake nufi da zikirillah din, ku yi gaggawa ku je ku saurara. Fa amara Allah bil mudhi ilayhi was-sa'i lahu, sai Allah ya yi umarni da azarci a tafi a yi gaggawa zuwa ga saurara wannan hudubobi. Wa minha, daga ciki akwai mashru'iyyatin nida, an shar'anta kira kenan lil juma'a, tunda Allah ya ce idza nudiya lis salati, ko za a yi mata kira. Wal amru bi, an yi umarni da a kira sallah din. Wa minha annahyu anil bai'i wa shira, an hana cinikayya ba da nida'il juma'a, bayan kiran juma'a. In dai an kira juma'a to wa tahrimu zalika, wannan haramci. Wa ma zalika wa ma zaka li'annahu an yafuta alwajiba, ba komai yasa aka haramta cinikayya ranar juma'a ba saboda kada wajibin ya kubuce, wa yashgalu anhu, a shagaltu gabarinsa. Fadalla zalika ala anna kullu amrin, hakan sai nuni ga wani fiqhu zai fitan mana. Duk wani umarni da aka yi, wa in kana mubahan, ko da halan ne abu, fil asli, a asali, Idza kana yanshau anhu tafwitu wajibun, in dai wajibi zai kubuce a sanadiyar yin wannan abun wanda yake halal, to wannan halal din fa innahu la yajuzu fi tilkal hal, a wannan hali sai ya zama bai halatta ba. An gane ko? Ga umarni ya zo na ka kiyaye abu kaza, ga abu kaza kuma ya halatta ka yi shi, amma wannan abin da ya halatta zai sa ka kasa yin wannan umarnin da aka umarce ka, to a wannan lokaci sai zama wannan halal din ya tashi daga halal ya zama haram. An gane ko? Saboda wa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Duk abin da wajibi ba zai cika ba sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. Fa innahu la yajuzu fi tilka hal, to a wannan hali sai zama bai halatta ba. Wa minha, yana daga ciki al'amru bi huduril khutbatayn yawm al-juma'a, umarni da aje a halarci huɗuba guda biyu a saurara ranar juma'a. Wa zammu man lam yahdurhuma, da kushe duk wanda bai halarce su ba. Wa man lazama zalika, da wanda ya lazimci haka ma. Wa min lazimi zalika, yana daga lazimin halartar wannan huɗuba ɗin kuma al-insatu lahuma, ai shiru a saurara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai zo juma'a yayi wanka, yayi ado, ya sa kaya mafi kyau da yake da su, sannan kuma in ya zo kada ya raba tsakanin mutum biyu, kada ya dinga tsallaka wuyan mutane. Sannan ya je ya zauna kuma ya yi shiru ya saurari liman. Kai har sai da ta kai ya ce maman masal hasa faqad laga, duk wanda yake wasa da yashi a gabansa to yayi lagau. Har sai da ta kai Annabi sallallahu ya ce wanda duk ya kalli ɗan uwansa ranar juma'a liman yana huɗuba, shi na kusa da shi yana surutu, ya ce wa da mai surutun ansit, ishiru, faqad laga, to shi ma yayi lagau. Shi wanda ya hana ai surutun ma, in dai shi ma da magana ya hana, to shi ma yayi lagau. Ba ma magana fa wanda ya surutun ba. To amma kawai ya ga wani abin takaici, abin haushi, yanzu yana daga cikin mummunar ɗabi'a wanda aka kasa hanawa, wanda ni ina ganin kuskure ce. Kawai sai ka zo sallar juma'a, wai 'yan agaji sai su dinga raraɗa mutane suna tsallaka wuyan, suna cewa fi sabilillahi, fi sabilillahi, ana huɗuba. Wannan kuskure ne. In za ku zagaya ku yi fi sabilillahi, to ku yi kafin liman ya zo. In liman ya zo, kawai ku koma gefe ku tsaya. Za ga wasu masallatan ana ɗan kamantawa, amma wasu za ga saboda rashin hankali da rashin lissafi, ga liman yana huɗuba, amma kuma yan agaji suna zagaya fi sabilillahi, fi sabilillahi, fi sabilillahi, suna tsallaka mutane. Kaga an raba hankali, kaga ba daidai ba ne irin wannan. Ya kamata in an ga irin wannan a tsawatar, ba daidai ba ne. Huɗuba kawai ake so ka saurara, ba a san kai komai, in dai ba da liman za ka yi magana ba, shi liman ɗin da yake huɗuba, wannan ne ya halatta. Ya tabbata a hadisai an wa Annabi sallallahu alaihi wasallama magana yana huɗuba kuma bai ce dan me ba, an mai tabbaya ya ba da amsa, wannan ya halatta. Kaga wannan ba yi. Amma ga wani ya koma na kusa da shi yana kuskus, wani ma dan wauta, wai kaga ana huɗuba an bugo mai waya, wai yayi haka yana ɗagawa yana amsawa, kaza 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 kaza, ana huɗuba. Haba ma, haba ma, ka barar da juma'a kai gaba ɗaya. Ko shugaban ƙasa ne ya kira ka, ba ya kasa ta salan ba, kawai ka ajiye, in an idar ka bi. A gaban Allah fa kake. Allah ne ya ce ku saurara, ku shiru, ku saurara. Kaga ba wata magana, magana ta ƙare kawai. Saboda haka huɗuba juma'a ba ba wasa bace. Juma'a ba ba wasa bace. Huɗuba, saurara huɗuba ga liman ba abun wasa ba ne. Duk addini yayi bayani. Saboda haka a kiyaye da Allah. A sai mala ya ce annahu yanbaghi lil abdi, lalle ko ya dace ga bawa almuqbilu ala ibadatillah, wanda yake fuskantar bautar Allah, waqata dawa'in nafsi li hudurillahi, lokacin da rai take tunkuɗa shi zuwa ga halartar wani wargi, wa tijarati, da kasuwanci, wa shahawati, da shawe-shawe, an yuzakkiraha bima inda Allah, Ya tunasar da zuciyarsa cewar fa abin da yake wajen Allah min alkhairat, na alherai, wa mali mu'thiri ridahu ala hawahu, kuma ya tunasar da ita cewar abin da zai samu idan ya fifita yarda Allah akan abin da zuciyarsa take so, lalle alherin ba ɗan ƙarami ba ne ba. Ya tunasar da ita. Shi yasa Allah ya ce kul, ga musu ka ce ma inda Allah khairun, abin da yake wajen Allah shine mafi alheri, min lahau, sama da wargi, wa min tijara, da wani duk wani kasuwanci da za yi, da duk wani neman kuɗi da za yi. Wallahu khairu raziqin. Tamma tafsir suratul juma'a bimannillahi wa aunihi, walhamdulillah. So alhamdulillah, mun samu kawowa ƙarshen suratul juma'a da taimakon Allah. Saboda haka yanzu sai mu shiga suratul munafiqin. Mai Allah ta'ala ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan ita ce suratul munafiqun, sura ce madaniya, wato an saukar da ita a garin Madina, ayoyinta guda 11 ne. Allah ta'ala ya ce za ja'akal munafiquna, idan munafikai suka zo maka ya Rasulullah, qalu, sai ka ji sun ce nashhadu innaka la rasulullah, lalle mun shaida tabbas haƙiƙa kai manzan Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah kuwa ya san lalle tabbas haƙiƙa kai manzan sa ne. Wallahu yashhadu, Allah ya shaida, innal munafiqina lakazibun, lalle munafikai maƙaryata ne. Ittakazu aymanahum junnatan, sun riki rantsa-rantsan da suke yi a matsayin garkuwa wacce za ta kare su a kasa ganowa cewa su kafirai ne a ƙarƙashin ƙasa. Fasaddu an sabilillah, sai suka kauce gabarin tafarkin Allah, kuma suke kautar da wasu gabarin tafarkin Allah. Innahum, lalle su munafikai, sa'a ma kanu ya amaluna, abin da suke aikatawa ya munana ƙwarai da gaske. Mala ya ce lamma qadima nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-Madina, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, wa kathura al-islamu fiha wa azza, musulunci ya yawaita a Madina kuma musulunci yayi ƙarfi. Sara unasun min ahliha, sai wasu mutane daga 'yan Madina suka zama min al-Aus wal Khazraj, daga kabila Aus da kabila Khazraj, yuzhiruna al-imana, suna bayyana imani, wa yubtinuna al-kufra, kuma suna ɓoye kafirci. Ba su yarda da Allah da ma'aiki ba, amma a zahiri suna nunawa sun yarda don su katange dukiyoyinsu da jinenansu kada a yaƙe su. Akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, ko shine shugaban munafikai. Shi ranan ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, an sa ana gobe za a naɗa shi a matsayin shugaba a Madina gaba ɗaya. Kawai sai ga Annabi ya zo. To ga Annabi kuma ina wani shugabanci zai tasiri? Ai ga shugaba na gaba ɗaya duk duniya. Saboda haka ya ka watsar da wannan naɗin nasa. Wannan abun ya masa ciwo a ransa. Kuma ya ga in ya ce zai yi fito na fito da Annabi, ba zai kai labari ba, karya shi za yi. Sai ya ce to ya yarda, ya bi ya miƙa wuya. Amma kuma sai yake yi wa musulunci zagon ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa. Duk wani munafiki a Madina a ƙarƙashinsa yake, shine shugabansu. Haka aka yi ta fama, aka yi ta shan wahala da shi kamar yadda za mu ji.
Liyabqa jahahum, kun gani, dan alfarmarsu ta wanzu, wa tahquna dima'ahum, kuma a tsare jininsu, jininsu ya kuɓuta, wa taslima amwaluhum, kuma dukiyarsu ta kuɓuta. Fa zakara Allahu min awsafihim ma bihi yu'rafuna, sai Allah ya ambata daga sifofinsu yanda za a gane su da shi, likai yahzarahumul ibadu, dan bayi su kiyaye su, wa yakunu minhum ala basira, su zamo suna iya gane su, sun san su, sun yi ilimi a kansu. Faqala, sai Allah ya ce, idza ja'akal munafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu, sai su ce, ala wajhil kadhibi, ta fuskar ƙarya suke, na shahadu, sai su ce mun shaida, innaka la rasulullah, lalle tabbas hakika, ada ƙarin ƙarfi da rantsuwa fa, innaka la, ada ƙarin rantsuwa, kai manzon Allah ne. Wa hadhihi shahada min al munafiqina, wannan shaida ta munafikai, ala wajhil kadhibi wan nifaq, ƙarya ce kuma munafunci ce. Ma annahu la hajata li shahadati, tare da cewa ba ma a da buƙatar shaidar tasu, fi ta'yidi rasuli, wajen ƙarfafan manzo. Fa inna, domin wallahu ya'lam, Allah ya riga ya san, innaka la rasulu, kai lalle kai manzansa ne. Wallahu yashhadu, Allah kuma ya shaida, innal munafiqina, lalle haƙiƙa munafiqai, lakazibuna, maƙaryata ne, fi qaulihim, a cikin maganganunsu, wa da'awahum, da wannan da'awar tasu, wa anna zalika laysa bi haqiqatin minhum, ba gaskiya ba ne ba abin da suke faɗa, ƙarya suke faɗa. To alhamdulillah, za mu tsaya nan saboda yanayi na lokaci. Abinda muka dace muka faɗi daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada gaba ɗaya, ka haɗa mu a cikin ladan da mu da iyayenmu da malamanmu. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, Ubangiji Allah ta'ala ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba, kuma ka yafe mana laifin kuskuren da muka yi. Marasa lafiyarmu na musulmi na gida da na asibiti, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara inganta lafiyar mu. Ga ɗan uwa Shehu Umar, yau Allah subhanahu wataala ya ba shi dama ya halarta, gashi muna tare da shi, jiki ya fara kyau. Allah mun gode maka da yawa, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙara masa lafiya. Da dukkan sauran al'ummar musulmi da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda kuma muka rarrasa, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. In wa'adin yayi, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa annabi da alƙur'ani su cece mu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Dukkan wani musulmi da yake cikin wata damuwa, Ubangiji Allah ka yaye mana. Bukatunmu Allah ka biya mana, matsalolinmu Allah ka warware mana. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Dukkan wani musulmi da yake fama da wata damuwa ko kuncin rayuwa, Allah ta'ala ka yaye masa.
Amin.
Allah ka yaye mana. Allah ka rufe asirinmu. Allah ka warware matsalolinmu. Allah ka biya bukatunmu. Allah ka yi mana maganin dukkan abin da ya dame mu.
Amin.
Waɗanda suke fama da larurori ko suke yawo da su a jika ko suke kwance a asibiti, duka kowa Allah ka yaye mana.
Amin.
Wanda duk yake da damuwa, Allah ka yaye masa damuwarsa. Wanda suke fama da basussuka, Ubangiji Allah ka biya musu.
Amin.
Wanda suke fama da gidajen haya, Ubangiji Allah ka mallaka musu gidajen kansu.
Amin.
Wanda duk wani musulmi da yake cikin wata damuwa wacce muka sani, wanda ba mu sani ba, Allah ka yaye mana. Allah ka rufa asirin mu duniya da lahira. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
اللهم تقبل صيامنا.
آمين.
اللهم تقبل قيامنا.
آمين.
اللهم تقبل إنفاقنا.
آمين.
اللهم تقبل جميع صالحات أعمالنا.
آمين.
يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
ارحمنا رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.